Na ce zan yi jira kamar yadda muka gwamnatin Buhari, amma ba zan yi irin wancan jiran ba. Irin wancan jiran haka na jira, na jira, na jira, na jira awanni, na jira watanni, na jira shekaru, har gwamnatin ta ƙare, a ƙarshe aka nemi rayuwata.
To, tawaye za ka yi kenan idan ba a neme kan ba kenan, inda ka ce ba za ka yi irin wancan jiran ba?
A'a, ba wani magana tawaye ba, tawaye zan yi ba. Ai abinda ko lokacin shugaban kasa Buhari, ai me ake cewa, kyautata mai zato muka yi, amma dai na yi bakin ƙoƙari duk yadda zan yi in tarabci biya ma ga mai tawaye. Wanda ma ya je muna tare da mawaka da yawa, wasu za su bata da shi, sai fara gaba da su, saboda zan ce sun kasa ma shugaban kasa uzuri. Wala Allah na ɗauki shawara, ina da shawarwari da yawa waɗanda ya kamata in je in kai gurin Buhari, ba a karɓa ba. Wannan abin ya jawo matsaloli da yawa, dan ni ina jin abubuwan da ke ƙasa. Dan wannan iya kallo ya gaya min magana da ba zai gaya ma shugaban ƙasa ba, ba zai gaya ma minista ba. Ni da na sani ya kamata ni in gaya ma minista, minista ya gaya ma shugaban ƙasa. Wani lokacin idan ka tafi da shawara, kuskuren Buhari shine mutanen da ya ɗora ma ba su san mu da muka yi wahalar ba. To a wannan gabar ma an shiga cikin gwamnatin ana yin ministoci ko kuma an yi ministoci. Yawancin ministocin nan wasu za su ce ba sani ba. Ka ko a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ka ce baka sani ba, ai kai ganganci. Saboda haka idan aka tafi haka aka ce an gama komai, ni ba a sani ba. In je gurin minista bai ma gane waye ba, sai an ce mai ai wannan waƙar that son Jagaba shine Jagaba, Jagaba ya ce, "Ah, to thank you, thank you, kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, zan ganka." Ha, to ani bai ni na wuce haka a nan gwamnatin. Ya kamata idan za a raba ministoci, ko da ba zan samu ba, ni ne zan ce a bawa ne, a bawa ne, a bawa ne. Don mu mun san waɗanda suka yi, mun san waɗanda suka yaƙe mu da 'yan APC da 'yan waje. Saboda haka idan yanzu aka kulle ƙofa ba ni, to duk ɓannar ta fito nan gaba za a ce da ni aka yi ta.
Wannan yana nuna kenan kai yanzu.